Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 7.
Bayan wasu mintuna sai gashi ya dawo. Yana dawowa kuma motar na gama cika. Da haka bai daɗe ba mota ta tashi aka nufi Kano. Maza maza mun zo tasha, ina na Kano sako. Abinda kwandastan mota ke faɗa kenan lokacin da yake waje. Hannunsa ɗaure akan motar yana ɗan bubbugawa. Kallon juna da Amir suka yi kafin asukwane suka sako daga cikin motar. Dama tun sun ba kwandastan kuɗin motarsa. Da haka sai suka soma takawa suna rarraba idanuwansu inda suke. Danin ta haɗi wani busasshen yawo da ya haɗa cikin bakinta da ƙyar zuwa maƙogwaranta. Ta kalli dogon titin da suke kai wanda kwata-kwata bai yi kama da titin ƙauyensu ba. Ita kwata-kwata ma ba ta ganin ƙarshensa. Kai ba ma ƙarshensu ba, waje-waje take gani duk inda ta juya. Mai kwanta kansa a haɗe kamar da na gidajen suke. Sai dai kwata-kwata ma ita bata hangi wani gida ba. Kenan ina ne gidan mai garin? Shi dai Amir banda runguma jakarsa ba abin da ya yi. Lokaci ɗaya kuma yana bin garin da duhu ke sake mamaye shi da kallo. A karo na barkatai suka sake kallon juna. Idanun kowannen su ya tsilli tsilli ya raina fata. Gaba ɗayansu kuma da abin da suke sakawa a cikin ransu. Sai dai abin da ya fi yawo a cikin zuciyar kowannensu shine shi ina ne nan suka kawo kansu. Idanun da suka yi raurau ta ɗago ta kalli Amir jikin da duka matuƙar sanyaye. Na shiga uku Amir, ina ne nan? Cikin rashin sanin abin yi Amir ya girgiza kai ya ce, ni ma ban sani ba adda. Ya faɗa yana sake mai da kansa inda suke. Da take jin tsoro yana sake shigar ta, hakan bai hana ta kallon wani mutum da ke gefensa ba. Cikin sanyin murya ta gaishe shi, ya amsa yana kallon yanayin shigarta. Dan Allah gidan mai gari muke nema. Ta yi kundin baya faɗin hakan cike da fatan su samu abin da suke so. To, ikon Allah, mai gari ko dai mai unguwa? Ta tambaya yana kallon ta. Shiru da nan ta yi tana tunanin abin da ya kamata ta ce. Sai dai kafin ta ida tunani ta tsinto murya Amir ya ce, eh shi. Ya magana yana jinjina kai kamar ƙadangare. Lokaci ɗaya kuma ya sake runguma jakarsa a hammata. To, da yake dai babu nisa daga nan, ku biyo ni ma na nuna muku, idan ya so sai na wuce inda zan je. Cikin matuƙar farin ciki suka shiga masa godiya, a ransu suka ji kamar su taka rawa. Bin bayansa kuwa suka yi kamar yadda ya faɗa, suka soma tafiya da inda suka gifta sai sun bugun da kallo. Ai da ma na faɗa miki adda, yanzu ba ga har mun sami gidan ba. Amir ya faɗa cikin farin cikin da yake ji yana bayyana akan fuskarsa da kuma muryarsa. Ita ma murmushin ta yi kana ta ce, ai kuwa dai, Allah har na abu na ido biyu da innanmu. Ta yi maganar ne a daidai lokacin da mutumin ya juyo ya kalle su. Sai da ya soma nuna musu wani gida da ke ɗan nesa kaɗan daga inda suke ya ce, kun ga wancan gidan shine gidan mai unguwar nan unguwar. Ba tare da damuwa da bayanin da ya musu ba suka sake masa godiya cikin matuƙar farin ciki. Daga haka ya musu sallama ya ƙara gaba yayin da suka nufi inda ya nuna musu. Lokacin da suka isa sun samu wani yaro tsaye a ƙofar gida. Suka sanar da shi abin da ke tafe da su son ganin mai gari. Haka dai mai unguwa baya nan yayi tafiya an yi masa mutuwa. Amma idan wani abu kuke so ku faɗa masa yana taimaka muku. Kallon juna da nan da Amir suka yi kafin suka mai da duban su kan yaron. Dama zuwa muka yi mu tambayi wani gidan Alhaji Abubakar wanda ya aure kwanan nan ya auri wata Fatima. Tsawa yaron yake yana kallon su irin kallon rainin hankalin nan. Sai dai abin da ma ba sani ba cikin ransa tunani yake anya kansa ɗaya. Da duk girman unguwar nan amma su suna tambayar gidan Alhaji Abubakar ba wanda ya auri Fatima. Anya kuwa ba a nan garin kuke ba ne? Girgiza kai suka yi a wannan karan ma dai Amir ne ya ce, daga ƙauyen mu muke, muna neman su ne shi yasa muka taho nan kai tsaye gidan mai gari. Tunda yadda muka sani duk wani gida da ke ƙarƙashin ƙauye mai gari ya san da masu gida. Shi yasa ma muka zo nan. Sai a lokacin yaron ya kaɗa kai shi da ma ya san arna shi da ƙauye suke. Kun ga nan ba ƙauye ba ne. Ba a ƙauyen ku kuke ba. Kun ga ku rufa kanku asiri ku koma inda ku fito. Tunda ba ku san inda waɗanda ku fito ne ma suke ba. Wannan garin yana da faɗi ba kamar yadda ƙauyen ku yake ba. Mu nan ba a iya garin nan ba, duk wata unguwa cikin garin nan tana da mai unguwa. Kuma mai unguwa ba shi da hurumin sanin mutanen da ke cikin unguwarsa. Kaga kenan ba za ku taɓa samun abin da ku zo nema ba. Tun da ya so magana suke kallon sa har ya ƙare. Ciki a matuƙar sanyaye suka yi masa godiya bayan ya masa sallama ya wuce cikin gida. Ba su taɓa tunanin haka abin yake ba, sun ɗauka kamar yadda ƙauyen sa yake haka yake. Shine dalilin da ya sa suka taho ba tare da wani tunani ba. Sista, ban san ta inda zan fara ba. Sultan ta faɗa jikinta a matuƙar sanyaye. Gyara zama Hidaya ta yi kafin ta ce, kin ga ki fara ko ta ina ne. Na ga kuna ji me ke damun ki. Tunda ku dawo gida na fahimci tabbas akwai abin da ke damun ki. Shiru Sultana ta yi tana kallon Hidaya ba tare ta tanka ba. Hidaya ta kamo hannunta ta jinjina mata kai don ba ta ƙwarin gwiwa. Ki sanar da ni, ta faɗa har lokacin tana kallon ta. Ajiyar zuciya ta sauƙi ta lumshe idonta kana ta buɗe bakinta ta ce, ‘Yar uwa, ba sai da zaki ɗauki zancen baki kanki.
Balantana kuma har in waya ta magana. Amma tabbas na tsinci kaina dumu-dumu cikin ƙaunar ya Abdul. Ta ƙare maganar tana jin yadda mikin da ke cikin zuciya take bamuwa. Hannunta Hidaya ta zare daga cikin na Sultana, tana kallon ta sosai cike da matuƙar mamaki. Ya Abdul kuma Sultana? Jinjina kai Sultana ta yi a sanyaye, tana jin duk wani ƙwarin gwiwarta na zagonyewa. Ganin tilan ‘yar uwarta da take saka rai a kanta tana neman watsa mata ƙasa ido. Kar ki zama mutum ta farko da zaki fara ganin laifi na, Hidaya, dan Allah. Sultana ta faɗa tana kamo hannun Hidaya. Murmushi Hidaya ta yi dan saboda kar ta zuba da ‘yar uwarta ta ƙwarin gwiwa take da shi, ta ce, "Ba watsa miki ƙasa zan yi da ba, Sultana. Kawai dai abu ne na ji shi kamar a mafarki. Na kuma yi matuƙar mamaki, amma insha Allah zan taya ki da addu'a. Idan rabanki ne shi ɗin, Ubangiji ya juyo da hankalin shi kanki tun kafin ki sanar da shi. Idan ban san ta yadda za a yi mu sanar da ya tare kina ƙaunar abokinsa ba." Ajiyar zuciya Sultana ta yi kafin ta ce, "Ni ma abin da nake tunani kenan, Hidaya. Ina tsoron ya tare ke zancen nan, amma ban san yadda zan yi ba. Abin yana damuna matuƙa a cikin zuciyata. Ki haƙuri sisi, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Ke, maganar wa na ji kuna yi? Mami da ta fito daga cikin kicin yanzu ta faɗa tana kallon su. Tana sanye cikin dogon riga atamfa, tsananin kamar da suke da Sultana shi zai bayyana maka mahaifiyar ta ce. Gaba ɗaya daga kai suka kalle ta a tsarge. Da sauri Sultana ta shiga girgiza kai. "Babu komai, mami." "Anya kuwa?" Ta sake faɗa tana kafe Sultana da ido kamar mai son gano gaskiyar abin take faɗa akan fuskarta. "Eh mami," Hidaya ta faɗa. Jinjina kai mamin ta yi tana wucewa kicin ɗin, dama abin da ya fito da ita kenan. Wata goro ajiye zuciya Sultana ta saki kafin ta ce, "Na gode wa Allah." Ta faɗa tana dafa ƙirjinta. Binta da kallo Hidaya ta yi tana mamakin yadda ruɗewar Sultana ta yi yawa. Sai dai sanin halin mamin ya sanya ta girgiza kai kawai. Ɗakansa yayi ya kalli wanda ya shigo ofis ɗin, ya amsa sallama yana mai da dubansa kan takardun. Ba tare da ya kalli abin da ke rubuce a cikinsu ba, ya haɗa su waje guda. Ƙarasawa Abdul ya nemi waje ya zauna, shi ma hannunsa ɗauke da wasu takardun. "Ga waɗannan takardun, duk dai cikin na Diyana ne." Abdul ya faɗa yana miƙa masa takardun. Ba tare da ya ce komai ba ya karɓa ya haɗa su waje ɗaya. Ba dan ba dan ba da yanzu nan zai sanya wani ya ƙona masa takardun. Sai dai kuma menene, baya son komai da ya shafe shi ya fita waje. Da haka bayan ya gama haɗa su waje ɗaya sai ya nemi waje ya killace su. Sai a lokacin ya mai da dubansa kan Abdul ya ce, "Ya ake ciki?" "Na tura maka komai ta imel naka, ka bincika, komai yana ciki." Jinjina kai ta riƙe kafin ya ja laptop ɗin da ke gabansa ya ci gaba da daddannawa cikin ƙwarewa. Kyakkyawan idanunsa na bin duk wani rubutu da ke bayyana akan fuskar laptop ɗin. Kai ka ce haddace kowace kalma yake yi saboda yadda yake bin su cike da taka tsantsan da san tabbatar da duk abin da ya gani gaskiya ne. Sosai dare ya sake tsalawa har lokacin suna tafiya, wani lokacin idan sun gaji sai su nemi waje su zauna. Wani lokacin kuma su ci gaba da tafiya, sai dai har zuwa lokacin ba su san takamaiman inda za su je ba. Kuɗin da ya rage a hannunsu dududu bai fi abincin da za su ci ba. Balantana su yi tunanin komawa ƙauyensu. Tunda dai wannan garin Allah ya masa faɗi da sanin inda innansu take kamar abu ne mai wuya. Zuwa lokacin banda kukan tsuntsaye da motsin ƙalilan ɗin ababen hawa babu abin da kake iya ji. Tsoro da fargaba tana sun cika zuciyoyin Danin da Amir, musamman ma dai Danin da ke ci gaba da raba ido kamar munafuka. "Adda, wai tafiya za mu yi ta yi ne? Ba za mu nemi inda za mu kwana ba?" Amir ya faɗa yana dakatawa. "To Amir, ina za mu kwana? Ni ma na rasa me zan ce wallahi. Kawai mu nemi wajen wallahi, kin gaba titin babu kowa yanzu. Ina so gobe sai mu nemi mafita." Cikin na'am da zancen Amir ɗin, Danin ta gyara zaman jakarta. Suna ci gaba da tafiya suna ta kalle-kalle ko za su samu inda za su ɗan yada harƙarinsu. Lumshe idanu kawai Danin ke yi saboda baccin da ke kawo mata hari. Dalili kenan da ya sanya manyan idanuwan da suka ɗan tasa kamar wanda suke mata ciwo. "Bacci ke ji ko, Adda?" Amir ya faɗa cike da kulawa. Jinjina kai tai tana kai hannun da saitin bakinta lokacin ta yi hamma. Ta rintsa idonta tana sake buɗe su daidai lokacin ta jiyo muryar Amir na faɗin. "La Adda, kin ga wani waje can, wallahi ki zo mu je. Za mu kwana abun mu a can." Ya faɗa yana jin yadda farin ciki ke mamaye ilahirin jikinsa inda ke nunawa ta da kallo. Tireda ce irin ta mai shayin nan, wadda da alama mai ita baya zama. Ko kuma wani dalili da ya hana shi zama yau ɗin, saboda yawanci masu shayi suna kaiwa dare, bai ta a ce ya tashi yanzu ba. Jiya Danin ta yi ta kalli titin da motoci ke ci gaba da wucewa kafin ta dawo ta duban ta kan tireda, kawai sai ta jikinta ya ƙara yin sanyi. Tabbas da ta san ba za su haɗu da innarsa ba, da ba za ta taɓa yarda su fito daga gida ba, kowa mai dalon za ta musu sai su zauna. Ba taɓa tunanin akwai gari mai girman da za a ce kowace unguwa akwai nasu mai unguwar ba. Ba taɓa tunanin ƙaddarar rayuwa kan iya jefo su har su shirin kwana a titi ba. Shin me yasa ta biyo wa Amir suka fito daga ƙauyensu zuwa wannan gari mai girman da da alama ya ninka ƙauyensu babu adadi?
Shin me yasa suka yi wannan gangacin na biyo innansu ba tare da sun san takamaiman inda take ba? Ki zo mu ƙarasa, Amir ya faɗa yana jan hannun Danin. Ganin da yayi da alama ta yi nisa a tunanin da ta tafi. Shi ya fara yin gaba yayin da ta bi bayansa. Har ciki suka shiga kasancewar babu ƙofa. Sai dai wajen irin keɓantaccen nan ne. Don haka ko da suna ciki babu wanda zai iya ganin su. Karɓar jakar hannunta Amir ya jefa ta a gefe, ya sanya hannunsa ya ɗauko rigunansa guda biyu ya mata shimfiɗa, kana ya kalli da ya ce, "Ada, to ki kwanta." Ya magana lokacin da ke gyara zaman jakar don ta ji daɗin yin fulo da ita. Kallon Amir ɗin da nin ta yi ba ta san lokacin da murmushi ya sabuce mata ba. Ƙaunar Amir a gare ta yawa gare ta, haka zalika ƙaunar ta gare shi tana da yawa. Don ji take kamar ta fi ƙaunar sama akan yadda yake nuna mata ƙauna. Kaifa? Ta tambaya tana kallon sa. Ki fara kwanciya, ni ma zan kwanta. Ƙarasawa ta ta kwanta, zuciyar ta cike fal da tunane-tunane. Sai dai abin da ya fi tsaya mata a rai, shin ta yaya za su samu kuɗin da zai maida su ƙauyensu? Sai a lokacin sannan Amir ya nemi waje shi ma ya shimfiɗa ya kwanta. Sosai dare ya ci gaba da tafiya, gari na sake yin shiru. Ƙarar kukan tsuntsaye yana ƙaruwa, sautin ababen hawa na raguwa har zuwa lokacin da motsinsu ya ɗauke kwata-kwata. Baba, yau fa so nake na afa a jagar nan da yawa, don wallahi so nake na haura hazo, na ta shawagi ni ɗaya. Sautin muryar da ke fita a daddakire cikin irin muryar 'yan shaye-shaye ta doki kunnen Danin da baccin nata kwata-kwata bai yi nisa ba. Kar ka damu, ni kaina ɗin nan yau so nake nemi mugun cajin da na ban yi ba. Wanda suke tafiya tare ya faɗa lokacin da suke ƙara kusantar tiredar. Kai tsaye can suka nufa, suka nemi waje suka zauna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka baje kayan harkar su. A hankali Danin ta tashi zaune tana jin yadda zuciya take bugawa kamar za ta faso ƙirjinta. Tana daga fuskar Amir ta taɓa ta ji baccin shi kawai yake yi. Sai ta ɗauke hannunta tana komawa ta zauna akan shimfiɗarta. Bugun zuciyarta har wani sauti yake bayarwa ɗip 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 saboda tsananin tsoron take ji. Kai, ni fa kamar motsi nake ji a cikin tiredan nan. Ɗaya daga cikin su ya faɗa yana ɗan waigawa. Buɗe idanunta da nan ta yi jin abin da ya faɗa. Da ya lokacin da wasu hawaye suka samu damar zubowa kan kuncinta. Kai, ni ma fa kamar na ji, waye a nan? Ya faɗa a ɗan tsawace yana kallon cikin tiredar. Rantsa idanunta ta yi tana karanto duk wata addu'a ta zoranta. Lokaci ɗaya tana haɗa ƙirjinta waje ɗaya. Kanta ta ɗora akan cinyarta, zuciyarta na wani irin harbawa. Tsoron da tunda uwarta ta haife ta ba taɓa jin irinsa ba ya ci gaba da shigarta. Ya kamata fa mu duba fa. Ɗayan ya faɗa yana miƙewa. Shi ma miƙewa ɗayan yayi suka shiga takawa zuwa inda su Danin suke. Ya zuwa lokacin zuciyar Danin bugawa ne kaɗai ya rage bata yi ba. Sai ta ci gaba da addu'a tana miƙa wa Allah lamarinta kawai. Dan bar san kuma abin da ya kamata ta yi ba bayan wannan. Kai, wallahi kamar mace nake hange ciki ba. Kadai a ce yau rabon farka wata yarinya ne ya fito da mu. Wanda da alama ya fi ɗayan tantiranci ya faɗa yana dariya, lokaci ɗaya yana kallon Danin. Hannunsa akan haɓarsa yana shafawa. Kiran tantiranci ma kawo kanki kika yi, lalle abin ya bayar da citta. Ya ƙare lokacin da ya yi da ƙarasa tura kansa cikin wajen da su Danin suke. Har kuma lokacin shu'umin idonsa na kanta yana binta da wani irin kallo kamar tsohon maye. Cikin saurin da bata san tana da shi ba, ta miƙe daidai lokacin ta ida buɗe kumburarrun idanuwanta a kansa. Me haka kuma? Ina ke ƙoƙarin zuwa? Ma da ƙaraso da gulafarka ciki mana. Shi dai wanda ya soma magana tun farko ya sake faɗa. Kamar cikin mafarki Amir ya soma jiyo magana su ƙasa ƙasa. Babu shiri ya buɗe idonsa da ke ɗauke da bacci. Akan da ya sauke su a lokacin take zuba akan ƙafafunta. Kyawawan idanuwan ta sharkaf da hawaye. Tunda inna wura ta haife ta, ba taɓa tsintar kanta cikin tashin hankali irin wannan ba. Dan Allah kar ku mana komai, dan girman Allah. Kuma mu tafi dan Allah, wallahi ba za mu sake zuwa wajen nan ba dan Allah. Ta ƙare hannayenta biyu a haɗe waje guda. Dariya ma da ya sheƙe da ita yana kallon Dawa kafin ya ce, "Ka ji me take cewa fa?" Ya faɗa yana nuna Danin da yatsan hannunsa. A tare suka sheƙe da wata sabuwar dariya suna kallon Danin har lokacin tana zaune akan gwiwoyinta. Bari ka gani. Dawa ya faɗa yana so sassauta ɗaurin ta zugen wandonsa. Adda! Amir ya faɗa yana miƙewa lokacin da ya gama fahimta maza har biyu sun shigo cikin tare da yana bacci. Ga kuma abubuwan da ya ji suna faɗa, abin da ya tayar masa da hankali kenan. Ya kama hannun Danin ya riƙe gam cikin nasa kafin ya maida dubansa kansu ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri." Da mamaki Dawa ya ɗaga ido ya kalli Amir don kwata-kwata bai lura da wanzuwarsa a wajen ba sai da ya magana. Mada, yi min waje da wannan wawan, kai ma ka ɗan ba mu waje, idan na gama sai ka shigo ka ɗora. Tun kafin ya ida magana, Mada ya ƙarasa ya cafke hannun Amir da niyyar fita da shi daga wajen. Ganin da Amir ɗin ya daga sai suke so su fitar da shi, ya ba su kenan tare da addarsa, hakan ne ya sanya shi sake riƙe hannun Danin gamgam cikin nasa. Ita ma hakan ce ta faru. Daidai ilahirin jikinta ke bari sai ka ci wanda zazzaɓi ke shirin rufewa ko ma ya rufe ɗin. Gaba ɗaya ta rikice ta ruɗe ta rasa abin da ya kamata ma ta yi. Sai.
Sai dai har lokacin ba daina ambaton sunan Allah cikin ranta ba. Ganin da ma da yayi Amir zai bata masa lokaci ya sanya shi saka hannu gaba ɗaya ya soma ƙoƙarin saba shi aka faɗa. "Ka sake ni, ka sake ni malam, ka sake ni!" Shi ne abin da Amir ɗin yake ta faɗa yana ciccijewa, yana kuma sake riƙe hannun da nan da ke ci gaba da riƙe da nashi. Da inda ma da ya ja shi sai da nan ta bi shi. Da haka kawai sai ya saba shi gaba ɗaya. Dai lokacin da hannun Amir ɗin da na Danin ɗin ya rabu, ta buɗe duk wata murya da take da ita, ta yi wata irin ƙara da tunani tare da fatan wani zai jiyo ya taimaka musu. "Ka sake ni, kar ku cutar min da addata, kar ku cutar min da addata, kar ku taɓa min ita, ka sake ni." Amir ya ci gaba da faɗa lokacin da yake kafaɗar mutumin. Yana dukansa da duk wani ƙarfi da Allah ya basa, amma ko bi ta kansa bai yi ba, ya ci gaba da tafiya da shi. "To ki sai ki haƙura ai, mu sarara." Dawa ya faɗa yana kallon Danin da ke kuka kamar ranta zai fita. Tana kuma ƙoƙarin bin inda su Mada suka yi don ficewa daga wajen, amma Dawa ya ƙi bata dama. Ganin da ya idan ya ci gaba da biye mata za ta ɓata masa lokaci, ya sanya shi yin kanta gadan-gadan yana ƙarasa zame ta zugen wandonsa. Wata ƙara da ta saki cikin dashashshiyar muryarta, ya zuwa lokacin ji take yi zuciyarta na dab da fitowa daga ƙirjinta. "Wallahi kika sake min wannan ihun zaki ga yadda zan wulaƙanta ki a cikin daren nan." Dawa ya faɗa a fusace, dan tsoro yake ji kar ihun nan nata ya sanya tuna masa asiri tun kafin su shana. Wannan rigarsa da ya ji an kama babu zato babu tsammani ita ce ta sanya shi dakatawa cike da mamaki. Ya san babu yadda za a yi Mada ya masa haka, shi ya sa yi mamaki. Sai ya ɗaga kalli wanda ke riƙe da kwalar rigar tasa har lokacin. A cikin idanunsa ya sauke nasa idanun cike da mamaki ya da tsayuwarsa. "Waye kai?" Ya faɗa cikin ƙarfin hali. Murmushin takaici ta rage kafin ya ce komai ya ja Dawa ta hanyar jan kwalar rigarsa zuwa waje. "Malam, wai me haka ne?" Ya faɗa cikin muryar nan tasa da ta jiƙu cikin shaye-shaye. Karo na farko da ya buɗe baki bayan ya kalli Abdul da ke tsaye a wajen ya ce, "Ba shi ɗaya ba ne, ina jin sautin murya daga baya. Taimaka ka taso ƙeyar wancan mu miƙa su." Ya abin da ya faɗa kenan har lokacin bai saki Dawa ba da ke ci gaba da kallonsa. Amsawa Abdul yayi yana yin gaba. Da ya lokacin Dawa ya so mu faɗin. "Ka san wani abu boss, ka yi haƙuri ka rufa min asiri kar ka miƙa mu wajen kulawa. Wallahi tallahi babu abin da yawa yarinyar mutane. Dama razanawa ce kawai, eh ka gane ai. Wanda haka babu wani abu. Ba na son haɗuwa da kulawa ko kaɗan. Muna da kes da su da dama fa, ka yi haƙuri kamar afuwa, ka bar ni na je. Ba ma za ka sake gani na a eriyan nan ba." Ya ƙarasa magana daidai lokacin da Abdul suka ƙarasa su da Mada da Amir. A waje Amir ya ƙarasa ya runguma Danin a ruɗe yana faɗin. "Babu abin da ya same ki ko adda? Babu abin da ya miki?" Ya faɗa shi kansa jikinsa ko ina rawa yake yi. Rungume shi ta ko ta ji sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Ta shiga cincina kai har lokacin hawaye ba su daina sintiri akan fuskarta ba. "Ta so mu tafi adda, ba za mu sake kwana a wajen nan ba, ta so mu tafi." Amir ya faɗa bayan ya miƙe, ya riƙo hannunta, ita ma miƙewar tai tana saka hannunta tana goge gefen fuskarta. "Ki daina kuka to kin ji?" Amir ya faɗa cike da kulawa. Jinjina kai tai tana jin zuciyarta na sake karyewa. Sai dai bata bari hawayen sun zubo ba. Ta saka hannu ta ɗauki jakarta, shi ma ya saka hannu ya ɗauki tasa jakar. Bayan sun tura kayan su ciki suka fito. Suna tsaye su biyu, Tarik na baya yayin da Abdul ke gaba. "Ina za ku je?" Abdul ya tambaya yana kallon sosai don fahimtar su. Shiru suka yi kamar wasu masu tunani. Kafin da ta gama tsara abin da za ta ce, Amir ya ce, "Gida. Kuna da gida me ya kaku nan?" A wannan karan Tarik ne ya magana yana kallon sosai, duk da ba a iya ganin takamaimai ya fuskar su take, saboda ƙarancin haske da aka samu a wajen yanzu ba kamar ɗazu ba. "Wucewa muka zo yi, mun je unguwa shine muka yi dare." Amir ya sake faɗa. Ci gaba da kallon sa Tarik kawai yayi sai dai bai ce komai ba. "Koma ina ne kuka je, ku daina kaiwa dare haka. Kuna ganin gari yayi shiru haka babu kowa. Ga ɓata gari sun yi yawa. Yanzu gashi kuna gani ba dan Allah ya taƙaita ba, da sai dai Allah ya tsare. Ku dinga kula. Kaiwa dare a waje ba na ƴa mace ba ne." Abdul ya faɗa. Jinjina kai kawai suka yi kamar wasu ƙadangaro. Ita dai nan ko ɗaga ido ta kasa yi balantana ta kalle su. Sai a lokacin ta ya gyara tsayuwarsa ya kalli Abdul ya ce, "Ka ɗauke su ka kai su gida please. Na kira Nuhu yana jira na." Ya ƙare yana kallon Abdul kafin a karo na barkatai ya sake kallon Amir. Sai dai har lokacin bai sake ce masa komai ba suka yi sallama Abdul ya wuce.
To, masaurare, duka-duka a yau wannan kashi ya zo ƙarshe. Ina fata za mu faɗakantu da abin da muka karanta. Kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.